Littafi wanda ke hannuna fiye da shekara 100 aka tattara shi, Yahudawa ne suka tattara manufofinsu, sai abin ya fada hannun musulmi. Shine aka samu manyan malamai cikin ainihin malamai na ainihin adab, malamai na Arabic literature suka fassara shi. A Sheikh Abbas Mahmud al-Aqqad shi ya fassara wannan littafi, gashi tun 1950s. Wannan Protocolat akwai shi da Turanci, gashi da Larabci, amma asali tsare-tsaren Yahudawa ne waɗanda suka yi, wanda makirce-makirce ne dangane da abubuwan rayuwa guda huɗu. Ka kiyaye. Na farko religion, na biyu politics, na uku economics, na huɗu socials. Ɓangaren addini suka ce wanne irin makirce-makirce za su ɓullo da shi a wayi gari gaba ɗayan addini ya zama su za su determining irin addinin da suke so a bi. Don haka suka zauna suka yi nazari ya za su cimma waɗannan buƙatu. Daga lokacin suka ce ko da za ta kai su zuwa ga shekara 100 ne. Don haka ka kiyaye duk abin da ya shafi addini, za ka ga cewa yau shine ake kyama. An fahimta jama'a? Jiya da muke tafsiri da la'asar ne wata magana mai yiwa baka fahimci fassarar ta ba, da na ce kana jin zai yiwu a sa tafsirai na ko karatuttuka na a gidan rediyo? Ba zai yiwu ba saboda irin waɗannan maganganu. Ni kuma na ce in har za a sa karatuna a gidan rediyo, harafi ɗaya in aka rage min zan kai mutum ƙara. Ba za a rage ba, sai dai a sa duka. To kuma kaf babu wani ƙasar nawa wanda yake Yahudawa za su tsira. Kai ka natsu da kyau ka ji. To ko tun da haka ne ba za su iya sawa ba. Amma abin da za ku ce, su waye da gidajen rediyoyin? Na musulmi ne, na Najeriya ne. Amma ka koma ka tuna article ɗin da nake ta gaya maka na David Duke, Who Controls the Media? Wane ne ke sarrafa kafafen yada labarai? David Duke Bayahude ne ya ce duk wata kafar yada labarai ta duniya, directly or indirectly, is controlled by the Jews, by the Zionists. Yahudawa su suke sarrafa ta, tun daga mafi kankantar tashar yada labarai ta garinku har mafi girma da kake jinta a BBC ko a CNN ko kuma a Al Jazeera. Yahudawa suke sarrafa ta. Don haka kullum sai a ce, to yanzu dai kai kana so a sa wa'azinka, eh, to ga irin maganganun da sai ka kauce musu. To ni kuma sai Allah ya taimake ni, ni ban jarabtu sai an ji muryata a rediyo ba. Ni ban damu ba ma. In fact, ni wani lokacin ma kyama nake. Yau dan ne yau shekara 30 ina yin da'awar, ba inda da'awar ba ta yaɗu ba a duniya, ba a taɓa sa ta gidan rediyo ta yaɗu ba. Waɗannan kasusuwan da ake yi yanzu yanzu ɗin nan, kana zuwa sai ka ji su a Makka. Kaga yanzu waɗannan tafsirai ne da aka yi na makon nan, muna zuwa an jima sai mu tura musu ta intanet. Kana zuwa Shari'a Manso a Makka sai ka ji gashi tafsirin da Albani ya shekaran jiya, gashi a Makka, Hausa suna ta zuwa suna siye. To ba a sa a gidan rediyo ba ne ba haka ba. Kana tafiya YouTube gashi nan zaka gan su da yawa. Amma a rage mini ban yadda ba, ban yadda a rage mini ba. Don in aka rage to gaba ɗayan saƙon ya lalace ne. To kuma a yau muna fuskantar kawai makarantar da mutane tsarki da alwala ne, ko kuma muna fuskantar wannan kafirci da ya fuskance mu, zalunci, danniya? Waɗannan abubuwan su muke so a wayar da kanmu mu faɗaka. Amma in ka tafi zaure, malamin fiqh zai karantar da kai qawaidi, zai karantar da kai Bulugul Maram. In ka tafi makarantar hadda, za a karantar da kai Qur'ani. Shi yasa sai ka kasa gane tafsirai da wa'azozin da ake sawa a gidan rediyo, wai wanne saƙo suke so su isar? Shin suna da manufa da suke so su cimma, ko kwa dai kawai a ji muryar shi a gidan rediyo, don haka zai rinka kakkaucewa daga abubuwan da ya san in ya faɗi ba za a saka shi ba, shi kuma yana so a saka shi. Na ce ya akramaka Allah, an samu a rediyo. Ka ji ba ƙauye. Ko kun fahimta jama'a?
Don haka ya zama fa yau ba wai labarai ba, ba tafsirai ba, hatta hudubobin da ake a kan mimbarin Makka da Madina, masallacin Ka'aba da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, is under control of a body. Akwai wasu tarin jama'a da in limami ya shirya huɗuba, to sai ya kai musu huɗubar sun duba. Don haka fa ƙarya ne a yau akan mimbarin Ka'aba ba isa a ce la'anatullahi alal yahudi wan nasara ba. Ban san ko ka san wannan ban, baka sani ba ka ce Albani ya faɗi. In ma har za a tsinewa, sai dai a ce alal yahud, amma nasara fa ba a tsinewa nasara a Saudi Arabia akan mimbari, saboda America nasara ne. Huɗuba kuma a yau limami bai isa ya yi ta yau ya zo ya kira America ya tsine mata albarka ba. Huɗuba limami bai isa ya ta haka ba a kan masallacin Annabi a mimbari ko kuma a mimbarin Makka, bai isa ba. A duk duniya musulmi ba su da midiya, kafar yaɗa labarai mafi ƙarfi irin mimbarin Arafa da Ka'aba da masallacin Annabi. Nan ne musulmin duniya suke taruwa kaf. Amma aka zo huɗubobi sai dai a yi ta kewaye-kewaye, sai dai a yi ta zazzagayawa. Amma asalin abin da ya damu musulmi, wannan ba za a iya fitowa a faɗe shi ba. Shi yasa muka zo muna ɗawafi tsakar dare, muna tsinewa Amerika, muna tsinewa kafiran duniya. Wani lokacin sai ga gaba ɗaya mun kwashe taron, kowa ya tsaye da ɗawafin shi, mu yake bi kawai yana amsawa. Me yasa? Saboda a mimbari dai ba a isa a faɗi ba. Wannan kai daga ina kake zaka iya tsinewa Amerika a nan? Kawai sai wani ya ce ya fasa nashi ɗawafin, in ka gama bi ya yi nashi. Wannan ba abin mamaki ba ne jama'a? Yau menene kake tsoro? Bai wuce daga nan a kama ka aje a hallaka ka ba. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, iyakar duniya ce, daga nan aka kashe ka ba za a iya kai ka jahannama ba. Amma jama'a, a ce musulmi su taru a Ka'aba inda za su zo su tsine wa duk wanda ya zalunce su, Allah ya karɓa sata izin, ba za su iya ba. A taru a filin Arafa jama'a, ba za a iya addu'a a tsine wa kafirci da kafiran duniya ba. Duk wannan yana nuna we are under their control. Kuma abin da ya kai mu ga haka shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi, rashin yin jihadi ne ya kai mu ga wannan kaskancin. Allah ya ji kan Sarki Faisal, lokacin da kunci ya yawa a ƙasar Filistin, ya ce wallahi ba a daina babbaɗi zai zo ya tsaya a wannan wurin na Arafa, zai kira musulmin duniya ya ce hayya alal jihad. Baɗin bata zo ba suka kashe shi. Shi ma ku ɗauki ɗan shi a matsayin misali, yau babban ɗan shi shi ya fi kowa alaƙa da kafirai, shi ya fi kowa alaƙa da Amerika, shine ambasadan Saudiya a Amerika. Ka zo ka ji irin baƙaƙen maganganu da yake faɗa wa malamai. Haka suke. Shi yasa wannan da'awa ta sunna, kamar yadda nake faɗi jiya, duk wanda zai yi ta to ya san fa da gaske yake. Na ɗaya kenan, na biyu ya shirya fa, na uku ya san cewa ibada ce, ibada kuma ana yin ta ne har a mutu, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Matasa da suke ɗauka ɗan daɗi wa'azi, in kai wa'azi aka baka kujerar umara ko aka baka kujerar hajji, ranar da kuma aka kawo farmaki za a kama ka, in ka gudu ka subuta ka dawo, ka daina irin wannan wa'azin, wato kai dama ɗan daɗi wa'azi ne kawai. Wallahi tallahi ku dawo cikin taitayinku. Gwagwarmaya ta addini ana yin ta ne har sai an yi nasara. Kuna ganin ga 'yan Brothers nan a ƙasar Masar yau shekara 50 da wani abu suna bugawa, gashi nan watan da ya wuce sun kai ga me? Sun kai ga gwamnati ta zo hannunsu. Haka ake gwagwarmaya, a kashe ku, a wulaƙanta, a ɗaure, a ƙona, amma sai a ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Amma kuna malamai ya zama ba ku da manufa, ba ku da saƙo da kuke isarwa.
Ana kafirci, ana zalunci a duniya, ba za ku iya fitowa ku wayarwa da musulmi kai don su kuɓuta aƙalla daga irin waɗannan sharrori ba? To Yahudawa dai da gaske suke yi. Waɗannan littattafai ga su, Protocolat ko Protocolat da Larabci, suna faɗin manufofinsu ne gaba ɗaya da suka ce za su cimma ta hanyar addini. Wallahi ina mai baƙin ciki in ce kashi 70% in ba 80% ba na waɗannan manufofin sun cimma. Don yau mafi yawancin musulmi tunaninsu ba akan addini ba ne, akan rayuwa ne. Dama abin da suka ce kenan, a koma da musulmi su koma rayuwa kawai suke tunani. Don haka yau ko ɗalibi ne a makarantar sakandare yana da kula da addini, sai a kyamace shi, ɗalibai 'yan uwan shi su tsane shi. Idan a cikin jami'a ne, lecturer ne mai kula da addini, sai a tsane shi. Idan mata aure ce a cikin gida mai kula da addini, a tsane ta. Idan a unguwa ne kai ne mai kula da addini, a tsane ka. Idan a kasuwa ko a ina kake da kula da addini, sai a tsane ka. Me yasa za a tsane ka? Su waye ke tsanar ka? Ƴan uwanka ne musulmi. Me yasa? Saboda an zare musu ruhin tunanin addini, ya zama kawai rayuwa ce a cikin zukatansu. To sa'annan sai harkar tattali. Mun kawo irin yadda level na corruption, yadda suka gurɓatar da harkar duniya. Duk duniya yanzu sun saka riba a cikin kowace harka, sun saka haramun. Sa'annan in ka taho dangane da ɓangaren rayuwa fa, cin abinci, sanya sutura, auratayya da sauran mu'amala, ka duba yadda al'amari ya gurɓace. Yau aure ne na musulmi za a je a yi shi a masallaci ko a yi shi a zaure a tara limamai, amma a daidai gefe guda kuma saurayin yana can da coat, ita kuma matar tana can da wedding gown, doguwar riga fara. Sannan ga wani ainihin cake an kawo. Da zaran limamai sun gama, wai sai a ce sun gama wedding fatiha. To sai ya tashi kuma shi angon da baƙar coat ɗin shi, sai je rungume ta a gaban limamai da iyaye da kakanni, ya yi kissing ɗinta, sannan sai su zo sai su yanka cake. To sannan kuma shi kenan an buɗe ɓarna kenan. Rannan za a je za a yi Daddy's night, mother's night, gala's night, duk wata rawa ran nan za a yi, za a kame hotel ɗin gaba ɗaya. Duk wata budurwa da ta zo, to ran nan za ta samu wanda zai ɓarke mata budurci da daddare. Bayan lokaci sai ta koma tana ƙurmususu da ciki, don wata ba ta samun damar fita, iyayenta sun tare ta. To yau an ce mata ta tafi biki ina, Sokoto, Katsina, Bauchi, Gombe, Zaria, ta zo, shi kenan me zai faru? An tafi hotel, an ce ga ɗakin da za ta kwana. Sai ta ga da daddare an turo wani namiji, ya san yadda zai lallashe ta, ya san yadda zai ja hankalinta. In ta taurin kai, dama abin haɗin baki ne, sai a koma a faɗa, sai a zo a ce ke bagidajiya ce, kina jin ko ina yayi shiru, ke ce zaki wa mutane hayaniya? Shikenan, ta yadda ta ba da kai, shikenan. JJC ce, bata ma san maganin da ake sha ba, bata ma san allurar da ake ba. Kwana biyu sai ta ji cikinta na murɗawa, da an ci za a ce ciki wata 3, wata 3 da ɗaurin auren can kenan, ita kuma watan ta 3 da samun ciki. Wannan shine abubuwan da suke faruwa. Waɗannan su ne abubuwan da suke samun mu. Duk an lalata mana rayuwa, komai namu ya gurɓace. Yaro ne da handset sai zo wucewa, sai ka ji ba abin da ke cikin handset ɗin sai music. Ba a tunanin addini. Duk wannan na daga cikin sharrin Yahudawa. To dangane da harkar siyasa kuma, wanda shine abu na huɗu, bala'i mafi girma da Yahudawa suka kawo shine dimokuraɗiyya. Wannan dimokuraɗiyya da suka kawo ta, sun kawo ta ne don su haifar da rikici a duniya. Ka je ka duba ka gani, duk inda aka ce za a yi dimokuraɗiyya, to na farko tukuna gaba za ta faru tsakanin mutanen, sannan zub da jini, sannan sata, sannan cin kuɗin mutane babu dalili. To waɗannan na daga cikin gaɓoɓi guda huɗu waɗanda suka tsara. Ka je ka samu wannan littafi, yana nan akan intanet. Idan kai ɗan boko ne, kawai ka rubuta Protocollat, Protocollat. Da ka rubuta akan kowane search engine, zai ɗibo maka wannan littafin cikakken shi. Za gan shi da Turanci da Larabci da duk sauran yarurruka. To sai.